Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ido ta lumshe tana sakin murmushi tare da tura hannunta ɗaya cikin lallausar gashin kanshi. Tana yamutsawa, sannan a hankali ta ce, To, Hamma ɗina, me kake so?" A hankali ya ɗago kai ya kalle ta da kyakkyawan idanun shi da suke rikiɗe da zallar ƙaunarta da kuma tsananin buƙatarta. A hankali ya ce, "Komai kika bani ina so Limata, musamman ma kanki please. Ina tsananin buƙatar ki, kin ji?" Cike da ƙuruciya tare da rashin gane inda zancen shi ya dosa ta ce, "Kai Hamma ɗina, to ai ni ɗin taka ce, an riga an baka ni tun ranar da aka haife ni ko?" Kyakkyawan murmushi ya tare da tura fuskar shi a wuyanta yana shaƙar ƙamshin body spray ɗin da ta fesa, wanda ya haɗe da humra da ta shafa. Shaƙar ƙamshin yake sosai yana jin wani irin santa. Suna sake bibiyar shi. A hankali ya ce, "Tabbas haka ne Limata. Rana ita yau hakan ya faru. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Ranar da na kamu da son kyakkyawar 'yar jaririyar da na ɗauka a cikin shawul." Dariya ce ta ƙwace mata tare da cewa, "Kai Hamma ɗina, to ai dai yanzu na girma, don haka a daina faɗin an ɗauke ni a cikin shawul. Ehe." Cikin dariya ya ce, "Da gaske Limata kin girma?" Ta ce, "I mana, yanzu fa I'm 17 years old." Ya ce, "Yes my Lima, amma fa sauran 2 months ki cika 17 ɗin." Ta ce, "To ai dai na kusa ko?" Ya ce, "Yes, to oya show me a growing, kin ji tawan." Ya faɗi tare da rungume ta sosai kamar zai mai da ita cikin shi. Hakan ne ya sa ta saki wata ‘yar ƙara wadda ta sa shi saurin ɗagowa da tarnannun idanun shi tare da zuba su a kanta. Sannan ya sassauta cikin wata rikitacciyar murya ya ce, "Me ya faru Limata?" Baki ta turo cike da shagwaɓa ta ce, "To ba kai ba ne kai hug ɗina very tight?" Murmushi ya ce, "To I'm sorry Limata. Tsananin ƙaunarki ce ta sa nake ji kamar na buɗe ƙirjina na sa ki ciki." A hankali ta ce, "Hamma ni ɗin, ni ma fa ina tsananin ƙaunar ka irin sosai sosai ɗin nan fa." Ta faɗi tare da tallafe fuskar shi da hannunta sannan ta ce, "Hamma ɗina, me ya sami idanunka?" Ƙuri ya mata da ido a ranshi yana faɗin, "Tsananin kawai yadda nake ƙaunar ki ne." A fili kuma ya ce, "Bacci nake ji Limata, mu je mu yi wanka mu kwanta." Ta ce, "To mu je." Cak ya ɗauke ta yana cewa, "Kai, ashe dai da gaske Limata ta girma, domin na ji yau ta ƙara nauyi." Dariya dai ta ce, "A'a, ba na faɗa maka ba?" Ya ce, "Haka ne fa, to ai shi yasa nake so ki nuna min girman." Ta ce, "To zan nuna maka." Da sauri ya ce, "Really?" Ta ce, "Yep." Ya ce, "I like it my doll, my doll girl." Daidai lokacin da suka shige ɗakin shi suna ƙyalƙyala dariya gwanin sha'awa. Tsaki Jana ta da ke laɓe a can falon sama, kasancewar tun shigar Habib take kallon duk abin da suke yi. Ire-iren abubuwan da ke faruwa kenan tsakanin Habib da Diya. Duk ranar girkin ita Diya, wanda hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba, still tsakin ta sake yi tare da zama tana hura hanci kamar kumurci. Sannan ta tura hannuwanta duka biyun a cikin uban attachment ɗin da ta kima a kanta, wanda aƙalla zai kai kusan wata 2 kenan bata cire ba. Wani irin ƙazamin buƙata take ji, ga wani zafi da take ji a cikin zuciyarta gaba ɗaya. Baƙin ciki ya gama cika mata ciki. Da ƙarfi ta furta, "Iskancin banza da wofi kawai." Sai kuma ta yi shiru, can kuma sai ta ce, "To wai me Bibi yake nufi da ni ne? Ya daina biya min buƙatata sannan ya hana ni fita ko'ina." Tsaki ta tare da ci gaba da cewa, "To ni wallahi ba zan yarda ba. Dole ne yau na samar wa kaina mafita. Haka kawai ba zan zauna ina cutuwa ba, ehe." Sannan ta tashi buguzun buguzun ta shiga ɗaki tare da turo ƙofa da ƙarfi. A ɓangaren Ado kam sai da ya kwashi fiye da sati yana jinyar raunukan da ya yi, wanda a ciki har da targaɗe biyar, uku a ƙafa, biyu a hannu. Ni kam na ce ya yi arziki ma da bai karye ba. Sannan a hankali Ado yake jin sauƙi da taimakon abokansa wanda sun yi sun yi su kai shi asibiti ya ƙiya. Da haka sai suka ƙyale shi suka samo wani nurse yana duba shi. Suna biyan shi, to ba laifi yana jin sauƙi. Sai dai ƙafa ɗaya kam sai a hankali domin ta kumbura. Shi ya sa ma baya fita ko'ina. Yayin da zuciyar shi take cike da ɗaukar fansa akan abin da Habib ya masa. Domin shi mutum ne mai matuƙar riƙo da duk abin da aka yi masa. In hairan in sharran.
Da haka tun da faruwar abin yake tunanin ta yadda zai ɗauki fansa. Kamar yadda ya mishi kamar yadda yake kwance a ɗaki idon shi rufe kamar mai yin bacci, sai dai kuma ba bacci yake ba. Hasali ma hannun shi yana riƙe da ƙyallen sholisho yana zuƙa. A hankali ya buɗe idon shi da suka kaɗa suka yi jajir. Murmushi ya fara yi sannan a hankali kuma ya ci gaba da dariya. Tun yana yi kaɗan kaɗan har ya fara da yawa sosai yake ƙyalƙyala dariya. Tamkar mahaukaci sabon kamu. Sai da ya yi dariyar mai isarsa sannan ya bari sai kuma ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa sanin wani abu wai shi dariya ba. Da ƙarfi ya furta, "Ƙarya ne wallahi." Cikin maganar shi ta mai shaye-shaye ya ce, kan uba a kan Jana za a yi min haka? Tab, ai billahillazi sai na rama don uban mutum. Ai Janar dama tawa ce domin ni ne mutum na farko da ya fara sanin ta ‘ya mace. Kuma tun da na lashi zumar ta wallahi babu uban da ya isa ya hana ni ci gaba da lasa. Wallahi. Ya ƙarashe faɗi tare da sheƙewa da dariya ya ce, "Tabbas sai na ɗauki fansa." Sannan ya ci gaba da zuƙar sholishansa cikin nutsuwa. Jana kam tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta fara shafar kanta kamar yadda ta saba. Sannan a hankali ta gangara da hannunta ta fara fingering ɗin kanta. Wa iyazu billahi. Ba ta ko tsoron jinnul ashik ya shige ta. Ya Ubangijinmu Allah kai mana tsari da aikata ire-iren waɗannan miyagun ayyukan, amin. Sai da Jana ta ɗauki tsawon lokaci tana aikata wannan ƙazamin aikin sannan ta bari. Bayan ta tabbatar ta gamsu sannan ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Ta shirya cikin riga da zani na atamfa, ba ta tsaya yin kwalliya ba. Sai ta yafa ɗan ƙaramin gyale tare da ɗaukar purse ɗinta ta fita. Security suna tsaye ta wuce ta nufi bakin gate, har za ta buɗe ƙofa sai baba mai gadi ya fito. Da sauri ya ce, "Hajiya, kin san yallaɓai ya ce kar na sake bari ki fita." Dariya dai ta ce, "La baba, ai shi ya bani izinin fita, dama zan shiga gidan Baffa Almustapha ne na gaida su." Da sauri ya ce, "To to to Hajiya, a dawo lafiya." Ya faɗi tare da buɗe mata ƙofa ta fita tare da cewa to, tana sakin wani shu'umin murmushi. Habib da Diya kam suna shiga ɗakin shi sai suka cire kayan suka nufi toilet don yin wanka. Bayan sun gama sai Habib ya ce su yi alwala, inda da sauri Diya ta ce, "Kai Hamma, ai lokacin sallar la'asar bai yi ba fa." Ya ce, "Iya haka ne kuma fa, to mu je mu yi nafila raka'a biyu ko?" Ta ce to. Bayan sun yi alwalar sun fito sai suka feshe jikinsu da turaruka masu sanyin ƙamshi. Sannan ya sa wata farar riga iya gwiwa. Gabanta buɗaɗɗe sai dai tana da igiyar da za a kama a ƙulle ta baya, sannan ya ɗaura jallabiya milk colour a sama. Ita kuma ta sa wata milk ɗin riga mai hannun shimi. Ita ma iya gwiwa ta tsaya sai ta sa hijab sumbulele wanda ya rufe mata har ƙafa, sannan ya ja su sallah. Bayan sun idar sai ya juyo ya ɗaura hannun shi a kanta ya yi addu'a, sannan ya fara yi mata wasu ‘yan tambayoyi a kan addini. Cikin jin kunya take ba shi amsa, musamman tambayar ƙarshe da ya mata a kan wankan janaba, wanda ta sai da ta ji faɗuwar gaba tare da tsoro. Domin dai ita ba jahila ba ce, ta san ko me ake nufi da wankan janaba tunda an yi musu bayanin shi a Islamiyya. Bayan ya gama mata tambayoyi sai ya miƙe ya cire jallabiyar, sannan ya ɗaga ta ita ma ya cire mata hijab. Murmushi ganin tsoro ƙarara ya bayyana a fuskarta. Ɗaukar ta ya yi cak ya ɗaura a kan gado ya kwantar da ita tare da yi mata rumfa. Cikin hikima ya kau da tsoronta ta hanyar yi mata cakulkuli. Jana kam tana fita sai ta nufi gidan Baffa Almustapha kamar za ta shiga, sai kuma ta fasa ta bi wani lungu da zai haɗa ta da wani ƙaramin titi. Tana isa bakin titin sai ga wani mai adaidaita shi kaɗai ba fasinja. Da sauri ta tare shi ta hau tare da faɗa masa unguwar da zai kai ta. Suna isa ta buɗe purse ta ciro kuɗi 1000 ta bashi, ya ce, "Hajiya, nawa zan ɗauka?" Ta ce, "Na baka duka." Ya ce ya gode tare da wucewa, ita kuma ta shiga gidan Ado. Kwance ta iske shi domin har yanzu ƙafarsa guda tana yi masa ciwo sosai, da ƙyar ma idan ba karaya ba ce, tunda an yi gyaran targaɗe har yanzu abin ya ƙi. Ido ta zaro ganin jikin shi duk ciwo, ga ƙafarsa guda ta kumbura, da sauri ta ƙarasa gurin shi. Cikin tashin hankali ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku ni Jana. Me ya same ka Adona?" Ta ƙarashe faɗi tare da ƙoƙarin riƙe hannun shi, wani uban tsawa Ado ya daka mata, wanda ya sa ta yi saurin ɗauke hannunta yayin da jikinta ya ɗauki rawa. Cikin tsawa ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce iye? Ba ki ga ba ni da lafiya ba ne?
Cikin rawar murya ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san ba ka da lafiya ba. Cikin masifa ya ce, to daman ina za ki sani tunda baki damu da ni ba. Yau kusan sati 2 da na haɗu da 'yan fashi suka yi min dukan tsiya. Kai kina can lunƙume gidan wannan shegen mijin naki mai siffar zaki. Shi ne ko ki leƙo ni saboda kin maida ni matsiyaci ko? Ni kam na ce su Ado an ji maza har ana sharara ƙarya. Ita kam da sauri ta zauna kusa da shi tare da cewa, wayyo wallahi Adona ba haka ba ne, ni ban san ka haɗu da 'yan fashi ba. Sannan kai ka san na damu da kai fiye da mijina. Wani shu'umin murmushi ya sannan ya ce, da gaske Jana ta? Da sauri ta ce, wallahi kuwa Adona, tun ranar da Bibi ya tafi da kai nake kiran wayarka amma ban samu ba. Sannan Bibi ya ƙwace wayata ya kuma hana ni fita ko'ina. Ya ce lallai mijinki ya zalunce ki sosai. Ta ce ai ban taɓa sanin shi mazalunci ba ne sai da ya ƙara wannan auren. Sai cin amana ta yake, yanzu haka fa ya daina kusanta ta wai ba shi da lafiya. Wani irin baƙin kishi ne ya turnuƙe ma Ado ƙahon zuci. Cikin wata irin murya ta ce, don Allah Ado na ka taimake ni. Wallahi ina cikin wani hali. Da ƙarfi ya finciko ta jikinsa ya fara zuba mata wasu irin matsiyatan kiss, ita ma ta fara mayar masa da martani. Jikinta sai rawa yake tana ƙoƙari. Cikin masifa ya tura ta tare da cewa, uban me kike nufi? Cikin rawar murya ta ce, don Allah Ado na ka ƙarasa. Harara ya zabga mata tare da cewa, kina hauka ne? Ta yaya alhalin ƙafata ba ta da lafiya? Da sauri ta ce, to don Allah ka ɗan yi min ko wani ‘yan dabarun ne. Tsaki ya ce, to ai sai ki matso. Sai da Ado ya tabbatar Jana ta gamsu sannan ya ƙyale ta bayan ta gyara zaninta tare da yafa gyalen ta ce, na gode Adona, zan tafi sai na dawo, Allah ya ƙara sauƙi. Purse ɗin hannunta ya fizge tare da buɗewa yana watsa mata harara. Daidai lokacin da ya ciro kuɗin ciki yana faɗin, wai kina nufin haka za ki tafi ki bar ni? 11,000 ya ƙirga, tsaki ya ce, kina matar sanata amma kike riƙe ɗan wannan kuɗin. Murmushi tai ta ce, kar ka damu, idan zan dawo zan zo ma da masu yawa. Yanzun ma sai ka ban 1,000, yanzun ma sai ka ban 1,000 na hau mota saboda ban zo da tawa motar ba. Tsaki ya ba don ya so ba ya bata 1,000 sannan ta yi masa sallama ta fita. Unguwar su Shafa ƙawarta ta nufa, za ta shiga gidan kenan sai ga Shafar ta fito da alama fita za ta yi. Shafa ta ce, a'a a'a, kai ka ga manyan mata masu gari, ashe kina ganuwa. Hararta Jana ta yi tare da faɗin, i tunda ba kya son ganina, tunda ba ki so ganina ba kin ce haka man. Ta cewa tab, ganin ki ka ai sai manya irin ku. Idan na kira wayarki ba ta zuwa, na je gidanki mijinki ya min rashin mutunci. Ruwa-ruwa kamar bai taɓa ganina ba ya hana ni shiga gidan, ya kuma ce idan ya sake ganina sai ya sa an yi min dukan mutuwa. Shi ya sa na ce ba zan sake zuwa ba saboda ban shirya mutuwa yanzun ba. Jana ta ce, ai kwanan nan Bibi yana tafka min wulaƙanci. Nan ta faɗa mata duk abin da yake mata ta ce, tab lallai shi ne kike zaune? Ta ce, ai shi ya sa na zo gurinki neman mafita. Shafa ta ce, mu je neman mafitar, mu je ni ma neman mafitar za ni wani sabon boka gurin wani sabon boka. Na ce an ce aikin shi kamar yankan wuƙa. Jana ta ce, yauwa mu je. Nan suka kama hanya suka tafi. Ni kam na ce Allah ya shiryi masu hali irin nasa, amin. Ƙarfe 5 agogon da ke manne a bangon bedroom ɗin Habib ya buga, wanda ƙarar bugawar ne ya dawo da Habib daga duniyar da ya shiga. A hankali ya koma gefe yana sauke wani irin numfashi mai ɗauke da matsanancin farin ciki, irin wanda bai taɓa jin sa ba a rayuwar shi. Yayin da yake jin wani irin mahaukacin sabon sonta da ƙaunarta, a hankali ya jawo ta jikinsa. Cikin wani irin murya mai cike da tsantsar farin ciki yake faɗin, Limata, na gode, na gode, na gode sosai da farin cikin da kika shayar da ni. Allah ya yi miki albarka, ya biya ki. Please Limata, ki faɗi duk abin da kike so zan yi miki, kin ji Limata? Shiru ba ta amsa ba, hakan ne ya sa shi tashi da sauri yana faɗin, Limata. Tana jin shi, sai dai tsabar galabaitar da ta yi ya sa ta kasa amsa masa, saboda gaba ɗaya ji take jikinta ya yi mata ciwo, musamman ma ƙirjinta da ƙasanta. Ci gaba ya da kiran sunanta yana girgiza ta cike da tashin hankali, domin gani ya ma kamar ba ta numfashi. Da ƙarfi ya ce, please Limata, open your eyes, kin ji? Jin ya ci gaba da kiran sunanta ne cikin tashin hankali Ya sa ta fashewa da wani irin kuka mai cike da shagwaɓa tare da matsanancin galabaita. Ido ya rintse domin jin zafin kukanta yake har cikin ruhin shi. Ajiyar zuciya tare da rungume ta tsamtsam a ƙirjin shi. Yana shafar lallausar gashin kanta da ya barbaje a gadon bayanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.